Akwai wani bawan Allah da Allah subhanahu wataala ya jarrabi 'yar shi da wata cuta. Cutar sai da ta zama sanadiyar kullum sai an mata allura, amma duk da haka ta yarinyar bata warke ba. Ya ga likitoci daban-daban. Sai wata rana sai ya haɗu da wani bawan Allah, sai yake faɗa masa cewa ‘yata gashi gashi, na je wajen likita kaza, na je wajen kaza. Sai ya ce, bawan Allah, shin kun yi sadaka kun faranta ma bayan Allah rai da wannan niyyar cewa Allah ya warkar da ‘yarka? Sai ya shiru, sai ce ina sadaka amma dai ban wannan bai faɗo min a rai ba. Ce to ku yi mana. Yake ba da labari shi mai ya mara lafiyar, yake cewa wallahi tsakanin sadakar da muka yi zuwa warkewar yarinyar duka kwanaki ne takaitattu. Yarinyar ta warke, sai gashi an daina mata allura, ta miƙe ta ci gaba da rayuwarta. Sana'iul ma'ruf taqi Masari asu wa anfiqu khairan li anfusikum. Haka akwai wani bawan Allah, shi ma Allah ya jarrabe shi da ciwon farfadiya, ina tunawa ciwon farfadiya. Iyayen shi masu rufin asiri ne, Allah ya ƙara mana asiri. Har ta kai ga ko akan hanya zai iya faɗi, amma an zo an duba shi, an duba kwakwalwarsa, an duba komai, ba bai da wata matsala. La'alla wani ido ne ya kama shi, la'alla wata matsala ne, amma dai ba a gano ba. Shi ma haka bawan Allah ya haɗu da wani bawa na Allah masanin alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce ku koma ga Allah, ku rinsunar da zukatanku a gaban Allah, tare da ciyar da dukiyarku ga bayin Allah mabukata da niyyar Allah ya ba mara lafiyanku sauƙi. Sai bawan Allah nan ya je ya ciri wani ɗan ɓangare, ɗan ɓantale na dukiyarsa ya ba da sadaka. Bayan kwana biyu suka ƙara haɗuwa da wannan bawan Allah, ya ce ya labarin mara lafiyanka, kun yi sadaka? Ya ce mun yi. Sai ya ce in ba za ka damu ba, ka ɗan faɗa mun gwargwadon me kuka ciyar. Sai ya faɗa, ya ce a'a, ai dukiyar da na san ka da ita wannan abin yayi kaɗan. Ma'ana kana neman abu daga wajen Allah, kai ma ka ba da da ƙarfi, ka ba da da yawa domin a yayi maka damuwarka. Sai ya ƙara a kan adadi, in ban manta ba riyal ne na Saudiya, ya cire riyal 7,000, ya kimanin miliyan kusan biyu ba kaɗan, misali ɗaya da rabi ko miliyan 1,700,000 takwas haka, sai ya ciyar. Yake cewa akwai wasu bayin Allahn da aka aika musu da wannan sadakar ba ta kai gare su ba, Allah ya ba wannan bawan Allah lafiya. Dama Allah ne mai yi, Allah ne mai zara cutar, shi ne mai warkarwa. Saboda haka a shahid, karkai ma kanka ruwa, kai ka karkai ma iyalanka. Duk inda dama ta samu da zaka isar da alkhairi ga bayin Allah, ka isar komun kankantarsa. Ko tafiya kake ka zo dan gidan mai zaka sha mai, ka ga mabukaci, kar ka ce ka waɗannan sun cika bara kaza. In dai mabukaci ne da alamar faƙa da maskana bashi, babu mamaki in ka mika mai naira 200, 500 ɗin nan, ya ce Allah ya tsare, Allah ya tsare nan da zai ce ita ce sanadiyyar samun kariyarka a tafiyarka. Kar ka yi ma bayan Allah rowa, kuma a ƙarshen al'amari ya zama kai ne za ka rasa alkhairi.